وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أنواع مسلمي باين الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, Masjidut Tauhid, masallacin Dutsen Tanshi, masallaci na daga komada wa 'yan bid'a da mutanen banza. Insha Allah ta'ala, yau rana ne da muka saba gabatar da karatu a cikin littafi na Aqidatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 32 ko idan ba na manta ba. Satin da ya gabata muna cikin babi ne na shirka, wanda mun yi karatu har muka zo babi na 82, a shafi na 82 kaya cikin babi da malam yayi alfaslu sani ashirku tarifuhu wa anwa'uhu. Za mu tashi anwa'u shirki ko? So insha Allah ta'ala, kamar yadda muka kuma alƙawarta a yau, in Allah ya yarda akwai dan kada kura da za mu yi wa maganan hoto. Kazalika kuma insha Allah ta'ala, in lokaci ya bamu, akwai wasu beraye da suka kunno kai wanda ya akwai bukatan a sa musu magani. So za mu dan sa musu magani kaɗan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce anwa'u shirki, nau'ukan shirka. Ashirku nau'ani, shirka ya kasu kaso biyu ne. Saboda haka a musulunci idan ka ji ana magana akan shirka, ba kowane laifi mutum zai ka sake masa itilakin shi mushriki ne kai tsaye ka cire shi addinin musulunci ba. Daga nan sai ka shige cikin aqidan irin su na Suleja, duk wanda ya saba maka sai ka mai da shi kafiri. To shi shirka akwai shirkun akbar, kamar yadda malam zai karantar da mu. Shirka kala biyu ne, akwai shirkun akbarun, akwai shirka wanda yake babba. Shine malam ya ce annau'ul awwal, nau'i na farko shine shirkun akbar, shirka babba. Yaya shirka babba yake? Shine shirkan da yukhriju minal millati, yana cire mutum a cikin addinin musulunci. Duk mutumin da ya samu kansa cikin aikata wannan shirkan, to babu shakka kafiri ne shi, ba kwana. Wa yukhallidu sahibahu fin nar, kuma yana tabbatar da me yin wannan shirkan, yana tabbatar da shi a cikin wuta idan ya shiga ba fita. To ya yake? Idza mata wa lam yatub minhu, idan mutum ya mutu bai tuba akan wannan shirkan ba, matuƙar ya mutu bai tuba akan wannan shirkan ba, to zai mene? Zai tabbata wutan ya shiga ba fita. Yaya wannan shirkan yake? Shine kamar malam zai mana isharar sai ce huwa sarfu shay'in min anwa'il ibadati li ghairillah, shine ka juya wani abu na nau'in ibada amma ma wani Allah zaka koma kana yi, ba wa Allah ba. Duk wani abu da ka sani na ibada wanda idan an yi shi za a samu lada, kai sai ka koma wani Allah kake nufa da shi ba Allah ba, to anan ne kai asara. Kuma duk wanda ya mutu yana wannan, kai tsaye ya mutu kafiri, kuma wuta zai wuce. Ina fata an gane. Shi yasa shi boka da malamin tsubbu mai duba kafiri ne shi. Ina fata an gane. Saboda al'amuran da suka shafi ibada ne na addu'a wanda Allah kaɗai ake fuskanta da shi, to shi da aljanu yake al'amura kuma suke bashi umarni. To kaga a nan wajen ya zamo asalin mushriki, photocopy ko gangariya? Asalin gangariya. Shi yasa idan a anguwanku aka ce limamin anguwanku malamin tsubbu ne, ba shi halatta ka bi shi sallah. Matukar tsubbun sai ya bayyana a fili malamin tsubbu ne, ko ka bi shi sallah sai ka sake. Amma ka zo wucewa sai ka ga wani yana sallah, kawai dai irin yan ɗariƙan nan ne, yan abi yarima a sha kiɗa, shi ya zata ɗariƙa ma yawon maulidi ne, jagwab ya shigo gari maulidi, shikenan lokacin sallah ta yi ya zo, shikenan ya turi gaba zai muku sallah, ka bi shi sallah. Matukar baya ce in ya sai Allah ne baka ji ya faɗa ba. Aqidan mu na Ahlus sunna shine Duk wani musulmi muna bin shi sallah. Kuma ba kallafa maka dole sai ka tsaya kana bincike wannan ya aqida sai ke ba. Ka zo masallaci ka samu dai jagwab ne, bai yi takalmi da mai da wandonsa ba, amma dai bai dangale shi ba, kuma sannan ya dan aske gemu, an gane, sai ka zo ka samu yana limanci, ka bi shi kai sallanka. Al'aslu baqa'uhu fil islam kawai yakfi an ka bi shi sallah. Kasantuwansa a matsayinsa na musulmi kawai za ka bi shi sallah. Kar ka tsaya kana irin na mutanen can, kai da bai ba ka bi mutum sallah ba, wai sai ka tsaya kana bincike ya yake da sauransu. Ba kallafa ma wannan ba. Ina fata an gane. Amma wanda ya bayyana malamin tsubbu ne a anguwanku, an sani, har yana naɗa layuna sayarwa, dan me zaka bi shi sallah? Wanda ya bayyana kana gaya, kana masa nasiha, na ce maka in ya sai Allah ne dan faida, ta yaya zaka bi shi sallah? In ka bi shi sallah sai ka sake. Dan shi'a wanda a karatun sallansa ba Fatiha, babu abin da ya shafi karatun sura, dan me zaka bi shi sallah? Ka bi shi sallah, daga baya ya bayyana maka haƙiƙa cikakken dan shi'a ne, baya karatun Fatiha, ja gefe ka sake sallah, ka watsar da wancan. Kun fahimci wannan? Amma duk mutumin da baka fahimce shi ba, an zo kasuwa kun haɗu ne kawai, a tasha kuka haɗu, yanzu ka zo ka samu na limanci na sallan azhar. Ka san ita sallolin da suke da rufin asiri wanda ba a kokuwan shiga limanci shine azhar da mene? Da la'asar. Matukar ya san tajwidin sa bai zauna ba, to ba za ka gana rigima da shi ba. Amma duk wanda ya san tajwidi bai nuna a bakinsa ba, za ka ga ba rigima da shi a sallan magariba, saboda asirinsa zai tono a gane a islamiya a aji uku ya gudu. Makarantar allo kuma to allo an baki ya tsere a nan. To saboda haka abin da nake so ne ku fahimta a nan shine, a musulunci ana bin duk wani musulmi sallah, kuma ba kallafa maka dole ka je kai ta bincike a kansa ba. Amma wanda ya bayyana maka a fili fa aqidan mu ne na Ahlus sunna, to ba za mu bi shi sallah ba mutukan muka gane kafiri ne, yana da aqida na zandakanci, to ba shi halatta mu bi shi sallah. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Ka du'a'i ghairillah, kaman aka samu mutum yana addu'a amma wajen addu'an yana kiran wani Allah ne. Wa taqarrubi bizaba'ihi, yana neman kusanci da yin yanka amma ba da yanka da ya dace da Allah ba. Yanzu mutum ya tafi wajen wani malami sai masa umarni a je a nemi rago a yanka, baƙaƙen raguna ne, zai tsaya takara, sai aka ce nemi raguna farare amma waɗanda idanuwansu baƙaƙe ne, kuma yi sadaka da su. Ai kaga gashi sadaka zai yi, to wannan shirka ne saboda umarnin wani ne. Amma dan kansa sai ya ga a'a, ai Allah madaukakin sarki ya ce ka gaya musu qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai ga kai takarar nan da yake nema, ko kuma a'a promotion da yake nema a wajen aikinsa, ya zo ya dukufa ya addu'a ya roki Allah cikin dare, sai ya tashi dan kansa sai ya ce aje a siyo raguna ko ma wani kala a samu, a zo a yanka yi sadaka wa mutane domin tawassulan Allah ya cika masa burinsa. Wannan daidai ne a shari'a. Ina fatan kun gane abun. Umurnin wani malamin tsubbu kuma wannan shirka ne. An gane wannan? Wannan kenan. Sadaka kai da kanka kaga cewa a'a ka shiga jinya, ka rasa yadda za ka yi, ka yi magani, ka yi magani, sai ka je ka nemo kaza ka yanka, ka ci rabi, kai sadaka da rabi, ko ka sa a raba wa yara rabin, da tawassulan Allah mene? Allah ya baka lafiya. Wannan daidai ne a shari'a, ba wanda ya hana wannan. Amma ka je wajen wata bokanya ta ce a je a nemo bakin kaza ko a je a nemo farin zakara a zo a yanka, wannan kuma bokanci ne. Ina fata an gane. Wannan fa karɓan magani a wajen wacce take ba da magani, ko sai ta yi nafila raka'a biyu ta kira aljani ya haukanta ya faɗi matsalarka, haramun ne a shari'ar musulunci, dan bokanya ce ita. Kazalika wanda ka je wajensa shi ma boka ne. Shi yasa asar ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at. Duk wanda ya samu damuwa a cikin rayuwarsa na jinya, sai ka sa hanyar da ya kamata ka warware jinyanka, Allah ka nufa gaba, to Allah madaukakin sarki zai maye maka gurbin damuwanka. Amma manzo Allah ya ce wa man tasha'abat bihi al-ahwalu min humid dunya, duk wanda ya samu kansa a cikin damuwa, garin neman magani sai ya fada gidan bokanya, garin neman magani ya fada wajen malamin tsubbu, garin neman magani ya fada wajen malamin tsubbu, garin neman magani ya koma wajen mace majinyaciya wacce tana da aljanu, ita ma jinya ya kamata a mata, wai ta koma tana jinya, wai kuma za ta baka magani. Sai ya je fada nan gidan, ko shi ko matansa ko ɗansa ko ƴarsa ya kai.
Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yubali Allahu fi ayyi awdiyatiha halaka. Allah ba ruwansa a wani kwazazzabo ka je ka mutu, can taɓare da kai. Saboda haka Allah ya jarabce ka, yi ƙoƙari ka kiyaye jarraba wanda aka maka wajen bin hanya ka warware matsalarka. Ka kiyayi karɓan magani a wajen bokanya, ka kiyayi wannan. Yana cikin matsalolinmu a wannan zamanin yanzu. Kaga Ahlus sunna ne amma ya tafi wajen wata bokanya wai ya je karɓa wa yarsa magani. Ahlus sunna ne ya san mutum yana amfani da aljanu, sai aljani ya hau kansa ya faɗi maganin tukunna, wai zai je karɓi magani a wajensa. Har yanzu aqidarka da saura, kai bage ne, kai bage ne, bagen Ahlus sunna ne kai shine. So saboda haka wannan yanka domin Allah wannan babu laifi akai. An gane wannan? Wan nuzur, ba ka ce alwashi, ya halatta ka yi alwashi domin Allah. Ka ce ya Allah, idan ka bani ɗa namiji ya haddace alkur'ani, ko ka bani ƴa mace ta haddace alkur'ani, ya Allah zan yi azumi 3. To kai ƙoƙari ka cika wannan abin nan din in Allah ya baka. An gane? Ko kuma ka roki ya Allah, idan ka saka iyali na uwar gida da take cikin gida ta matsa ta hana a yi aure a ƙara gaba, ya Allah ka danni zuciyanta kai auren lami lafiya, zan yi azumi 2. Eh, yawa. To kaga idan ya kama sai kai me nake nan? Azumin na nan akan ka. Shine manzo Allah ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda yayi bakace yayi alwashi zai yi biyayya wa Allah, to ya biyayya wa Allah. Duk wanda yayi alwashi yayi bakace zai saba wa Allah, kar ya saba masa. Shine yayi alkawari a duk ranan aurensa, ya ce a ranan sai ya mene, sai yayi qara'i, sai an je Sisters and Brothers, sai an yi chocolate night, sai an yi kissing day. Yanzu lokacin auren ya zo, gashi kuma manzon Allah ya ce sautani mal'unan, sauti mizmarin inda ni'ima. Manzon Allah ya ce akwai sauti guda biyu Allah ya tsine musu, shine a ce ranan aurenka an saka kiɗa, Allah ya tsine ma da kai da auren. To kaga akwai matsala ai. To ai shi yasa Allah yake jarabtan mutane da yawa ai. Lokacin da Allah ya maka ni'ima ka samu dama ka yi aure, to ba kiɗa ya kamata ka yi ba, ba raɓarɓashewa ya kamata ka bari ayi akan aurenka ba. Karka ce wai danginka ne baka da ta cewa, a ka tsaya akan kafanka, aurenka ne. Baka yadda ba, ba dina. Shine kawai gaskiyar magana, aurenka ba dina. In ta matsa za a yi dina, to ba matarka aurenka ba ne, zara jikinka ka ƙara wuta. Wannan shine gaskiyar magana ke. Yawa, ina fata an gane. Saboda haka ba dina, ba kissing day, ba chocolate night. Yawa, babu fulani day, babu ƙauyawa day, babu majalisi day. A yi aure irin na sunna. Yawa, in ta ki auren sunna, ja jikinka, Allah zai haɗa ka da ahlus sunna. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an gane. Yawa, so saboda haka wannan shine abin da ya kamata. Idan kai ba ka ce akan cewa zaka yi biyayya wa Allah, to kai biyayya wa Allah. An gane wannan? Sai malam ya ce wan nuzuli li ghairillah, waɗanda suke bakace ma wani Allah, domin bakace ibada ne, wa Allah kadai ake yi. Minal quburi, ba a bakace da manzon Allah. Ka ce wai ya rasulullahi in ka kuɓutar da ni akan kaza, irin yadda yan bid'a suke, wannan shirka ne. Manzon Allah ba a roƙonsa, ba a roƙonsa, Allah ake roƙo. Kuma manzon Allah ba a bautansa, shi yasa Allah ya gaya masa wa'bud rabbaka hatta yatiyaka lakin, shi ma umurni ake masa ya bauta wa Allah har mutuwa ta ci masa, kuma akan haka ya rayu. Har manzon Allah ran da ya rasu yayi sallah a ranan. Ta ma kaga yan hakika ba sa sallah, wai su sun kai wani mataki ne na ibada wanda har bashi suke bin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam shine su bashi suke bi manya ba. To za mu je lahira kuwa ai. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce minal quburi, daga cikin kaburbura, wal jinni, da aljanu, wa shayatin, da kuma shaytanu. Karka kuskura kayi bakace da kabarin wani shehi. Karka kuskura kayi bakace da mene, da maganan wani aljani. Karka kuskura kayi bakace da maganan shedani. Ka dogara ga Allah. Ko aihuwa ne Allah bai baka ba, karka kuskura wani shedani ya ce aje ayi kaza ayi kaza. Karka yarda da wannan. Ina fata an gane. Yawa, kuma su shedanu ku daina yadda da maganar su. Zaga gida ne na Ahlus sunna, shedani sai ya tashi a jikin yarsa sai ya dinga cewa ai wance ne ta yi biso a waje kaza, wance ta daura kaza a cikin kaza, sai kaga mutun ya rude. Aina aqida?
Ina aqidan ka yake? Waye ya ce maka ana ɗaukan maganan aljani, ana ɗaukan umurninsa, ana amfani da shi? Wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna bi rijalin minal jinni. Me Allah ya ce? Fazaduhum. Su mutanen banza ne da yawa daga cikin su. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, kuma akwai wa minna duna zalik. Suka ce kunna tara'iqa kidada. Saboda haka aljani tsakaninka kai da shi, yi masa nasiha, in kafiri ne ya musulunta, in ba kafiri ba ne ka kona shi da ayin Qur'ani, in ba zai fita bai fita. Amma ba a tsayawa ana hira da shi. Yanzu me kai? Yace ai wance da wance ne suka je gidan boka kaza, wance ya ruda ku, ya ruda dangin ku, ya hargitsa ku, ya sanya gaba a tsakaninku, ya sa zace zace a tsakaninku. To daga zato kuma ya shiga, to jinya an shiga uku. Saboda inna zanna la yughni min alhaqi. Kuma manzo Allah ya gargaɗi ya ce iyyakum wa zanna fa inna zanna. To shine yasa mutane suke cikin rudani da juyayi, ayi ta jinya ba a san ranar warkewa ba, sai dai Allah ya kiyaye, saboda an saba wa hanyar Allah. Saboda banda maganar ɗaukan hiran aljani, in ya zo yana fara maganganu ka ce tafi kawai, karanta masa ayoyin Allah kawai ya tafi abinsa. Baka bukatan wannan, baka buƙata. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wal khawfi min al mauta, kuma ba a son shi idan ka wayi gari kana jin tsoron matattu, to ka zamo mushriki, wannan shirka ne. Awil jinni, in ka koma kana tsoron aljani, nan ma menene? Shirka ne. Saboda Allah madaukakin sarki shi kadai ya kamata ka ji tsoron sa. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya bi mu'minai ce walan yakhsha illa Allah, ba sa tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Awi shayatin, ba a tsoron shedanu, Allah kai yake tsoro. An yadurruhu, in ka koma kana tsoron su da su iya cutar da kai ba tare da mene? Allah ba, to tauhidin ka akwai gyara. Aw yumriduhu, ko kake ganin cewa za su iya sa maka wani cuta, saboda wa idza maritu fa huwa yashfin. Allah shi kadai ne yake jarabtan mutum da ciwo, kuma shi ke ba da lafiya. An gane wannan? Sai ya ce wa raja'a ghairillah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah min qada'il hajat. Fatan wani Allah ya biya ma wani buƙata wanda ba wanda ya isa ya maka wannan sai Allah, to wannan ma shirka ne, duk yana cikin manyan shirkoki. Shi yasa muka ce ba mu neman taimakon kowa sai taimakon wa? Yayin da muka shiga cikin fitina. An ji wannan? Wa tafrijul kurubat, da yaye damuwoyi, wake yayewa? Shi yasa muka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mala ya ce mimma yumarasul an haula al-adha, wa'annan abubuwan dukkanin su idan ka je hubbare hubbare zaka samu akwai su. Da ba mu san hubbare a Bauchi ba, Allah ya tsare mu da sharrin hubbare. To wannan fitinan an kawo mana ita yanzu. Allah ya nisanta Bauchi da bautan kabari. Allah ka dada nisanta Bauchi da bautan kabari. Allah ka shiri masu zuwa bautan kabari. Sai ya ce almabniya ala quburil awliya, wanda suke zuwa wannan abun suna gina al'amuransu akan kabarurrukan wane? Waliyai wa salihina da kuma salihan bayi. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ya'buduna min dunillah, suna bautan wani Allah, ma la yadurruhum, wanda ba zai cutar da su ba, wala yanfa'uhum, ko ba zai amfanar da su ba. Wa yaquluna, suna cewa haula shufa'auna indallah, sai su ce wa'annan ne da su cece mu a wajen Allah. Ina mamaki mutumin da ya tsufa kafin ya rasu ba ya iya komi, aka zo ya mutu aka bisina shi, sai an masa nafkin a fito da shi a zaunar da shi. Summun bukumun ne umuyun, ba abin da ke ganewa, ba yi ji ba yi gani, kuma da awarsa ta mutu ba a jinsa a gidan rediyo, ba a jinsa a social media sama da shekara 10. Kuma kai yanzu ya mutu an zo an bisa shi, kuma ka taso daga Taraba, ka zo daga Lafiya, ka zo daga Nasarawa, ka zo daga Abuja, ka zo neman taimakonsa. Kai ka ji fa. Kai in baka manta ba, kafin ya mutu in ka zo daga Lafiya da motan, sai an ce wa'annan fa daga kaza suka zo. Yana haka haka. Ka san in kaga hannun tsoho ya tsaya, to dai karɓi kuɗi ne. Eh, haka abin yake. Yana haka haka, yana haka haka, sai an shafa ce wa'annan daga Nasarawa sai suke ce to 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 to. To mutumin da yana raye bai san ta ina ka zo ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka. Wallahi da'ufa talibu shine ya ayyuhan nas Duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la. Allah ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay la yastanqizuhu min da ufa talibu wal matlub. Wallahi ba iya komi wa kansa, ba abin da yake iya yi wa kansa. Yana raye bai iya maka komi ba, bayi gane kowa, ƴaƴan ma baya fahimtar su, yawa baya iya gane ma a ina yake. Kuma kai yanzu kai kuɗin mota daga Nasarawa sai wai ka zo wai taimako a wajensa. Allah ya keɓo bayi. To wannan shine malam ya ce kul, Allah ya ce sai kul, Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya musu, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wal ard, shin ku ne da ku ba wa Allah labari abin da ke cikin sammai da kasai? Ba ku isa ba ko da wasa. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka Allah, amma yushrikuna kan shirkan da suke wa Allah. Wallahi wa'annan rubabbun da suke cikin wa'annan kaburbura, a cikin wa'annan hubbare, wallahi ba abin da za su iya muku, ba abin da za su iya muku. Wai mutum ne ka wato malam, Allah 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 ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Mutum ne fa baya iya kare kansa, yana raye ma fa duk inda zai je sai an nema masa, ya nema masa dan sanda a bayansa mai bashi kariya. Ma kai yanzu wai ka zo kana neman kariya a wajensa. Shi inda zai iya kare ka, me yasa yake raye yake yawo da yan sanda? Me yasa? Me yasa? Allah ya sawake. Wannan to wannan abun shirka ne, babban shirka. Duk wanda ya mutu yana bautan kabari, yana zuwa jikin kabari na neman agaji ko taimako, ya mutu mushriki, ya mutu arne in bai tuba ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Wannan usani, nau'i na biyu na shirka, shirkun asgar, shine ƙaramin shirka. La yukhriju min al-millati, baya cire mutum a cikin mene, a cikin musulunci. Lakinnahu yanqusu tauhid, sai dai yana rage tauhidi, yana rage kadaita Allah a cikin zuciyarka, kuma yakan sa ka dinga hada Allah da wani wajen aikinka, amma ba za ce maka kai mushriki ba ne ba. Wa huwa wasilatun ila shirkil akbar, shi hanya ne da yake kai mutum zuwa ga babban shirka. Wa huwa kismani, shi ma kala biyu ne. An gane? Alqismul awwal, kaso na farko, shirkun zahirun alal lisani wal jawahiri, shine shirka na zahiri wanda yake kan harshe da kuma mai da gabobi. Wa huwa alfazun wa af'alun, su ne lafuza da ayyuka da kake yi. Fal alfazu kal halifi bi ghairi Allah, kaman ka rantse da wani Allah, irin su aradu, irin ka rantse da annabi. Duka wannan shirka ne, karamar shirka wadda tana cire mutum, tana mene, tana bata aikin mutum wanda yi. Kala sai ya ce, manzo Allah sallallahu ya ce, man halafa bi ghairi llahi faqad kafara. Duk wanda yayi, duk wanda ya rantse da wani Allah, hakika ya kafurta, amma ba kafirci wanda yake cire mutum a musulunci ba, kufurun duna kufrin. An gane? Yayi kafirci da butulci. Aw ashraka, ya ce ko yayi shirka. To wannan ana nufin mene? Karamar shirka. Wa ka qauli, kaman wanda ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so ka so. Qala sallallahu sai manzo ya ce, lamma qala lahu rajulun, lokacin da wani ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so ka so. Fa qala, sai ya ce, ataj'alani li aj'altani lillahi niddan, shin da ka sanya ni kishiya wa Allah? Qul ma sha Allahu wahada, kace Allah shi kadai ne ya so. Saboda haka in ya so babu wanda ya isa ya hana, in ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. An ji wannan? Wa ka kauli, kaman magana laula Allah wa fulan, ba dun Allah ba da wani, wannan ma shirka ne. Karka ce ba dan wane ba, kai da mun wahala a kaza. A ka ce ba dan Allah ya taimake mu ba, sa'annan wane ya zo, da an samu matsala. Wannan shine tauhidi. Ina fata an gane. Malam ya ce to me ya ake faɗa shine wasawabu an yuqal, ka ce ma sha Allahu summa fulan, Allah ya so sa'annan wane ma, wannan kenan. Wa kuma ka ce walaula Allah, ba dan Allah ba ya nufe mu da kaza ba, summa fulan, sa'annan wane ya zo ba, kai da mun sha wahala. An gane? Kuna tafiya ne kawai sai mota ta lalace muku a hanya, ko kuma mashin tayin ta yi bindiga.
Dukkanin lissafin ku ya ƙare, kawai sai ga wani sai ya zo da ‘'yar kurkuransa, ya zo ya ɗauke ku a ciki gaba ɗaya. Sai ku ce, "Kai, ai ba din Allah ya taimake mu ba, sa'annan mai kurkuran nan ya zo ba, ina gada mun sha wahala yau a hanyar." Ina fata an gane. Wannan shine tauhidi tsantsakwarya. An gane wannan? Wannan fa sai ka koya wa 'ya'yanka, sai ka shigar da shi cikin gidanka. Yawa, da ka ji an yi wani ɓaramɓara ma ka yi gyara, ka ce ba a ce kaza kaza ake fada. An gane wannan kenan. Yace saboda li'anna thumma, saboda ita thumma tufidu tartib, tana ba da fa'ida na jeranta abu ma'a tarahi, tare da bibiyan abu sau da kafa. Wa taj'alu mashi'ata al-abdi tabi'atan li mashi'ati llahi, kuma takan sanya mashi'ar bawa yana bibiyar mashi'ar nufin Allah ne. An gane wannan? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ba ku isa ku so ba sai abinda Allah ya so, ubangijin talikai. Yawa. Wa amma alwawu, amma ita wawun, fahiya limutlaqil jam'i, ita a sake take wajen hadawa, wal ishtiraki, da kuma mene, daidaitawa. La taqtadi tartiban, ba ta ba da hukunci na me, na jerantawa, wala ta'qiban ko bibiya. Wa misluhu qawlu, kamar misalin sa ne qaulin kace mali illa Allah wa anta, ba ni da kowa sai dai Allah sa'annan kai. Wa qawluhu, sai dai Allah da kuma kai, wannan bai dace ba, wannan babin shirka ne. Wa qawluhu haza min barakatillahi wa barakatika, wannan albarkan Allah ne da albarkan ka, wannan ma shirka ne. Sai dai ka ce wannan albarkan Allah ne, sa'annan kai ma ka sa mana albarka, ko mahaifinka ne. An gane wannan? Wannan su ne shirka, ƙaramar shirka ta mene, ta lafazi. Allah ya tsare mu akan wannan. Mu kiyaye harshen mu sosai. In ka zo magana ka dinga kiyaye me kake faɗa. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya fahimtar da mu addini. Wa ammal af'alu, amma shirka a aiki, fa mislu lubusil halaqati, shine kamar misalin sanya mene, madinka. Akwai madinki da da ake sawa, ake dinkawa a ratayawa yara, a sai a ce yana maganin kambun baka da kambun ido, wannan shirka ne. Wal khaidi, da kuma mene, da wani abu shi ma kamar laya, shi ma dinka shi ake, amma so da yawa ba su cika sa masa fata ba, akan nade shi da zare ne. Shi ma wannan a sa shi li raf'il bala'i, domin daga bala'i, au daf'ihi, ko tunkuɗa bala'i, wannan ma dukkaninsa shirka ne. Wa mislu ta'liqi tama'im, misalin daura laya da daura guru da shan maganin ƙarfe a dogara da shi, dukkaninsu shirka ne. Ka sha maganin bindiga ka dogara da shi, ka zo ana magana sai ka mene, sai ka tsaya, ai kai ka sha maganin bindiga kenan, baka tunanin Allah zai kare ka, maganin menene, bindigan ne zai tsare ka. To wannan shirka wa Allah ne. Ka sha maganin kaifi, akwai bacin rana, akwai bacin rana, sai wani ya ja gefe karya maka, ka fudda cikinka a banza. To wannan shi ma shirka ne, dan ba a dogaro da maganin bindiga, ba a dogaro da maganin kaifi, ba a dogaro da maganin sara, ba a dogaro da maganin bugu, dukka wannan akan dogara ga Allah ne. Ina fata an gane. Saboda haka shan su zai iya kai ka zuwa ga hanyar shirka, to ka nisanta. Banda daura laya, banda daura guru. A da shekaru 30 da ya gabata, shi yasa karantarwa bai bar komi ba. Karantarwa a cikin al'umma shi ke gyara al'umma. A da akwai ayyuka biyu da malaman sunna suka yi a baya, irin su Sama'ila da sauran malamai haka, su Malam Rabi'u Daura da sauransu, magabata na ƙwarai wanda suka gabata a Najeriya wajen da'awa ɗin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Malam Mahmud Gumi, Allah ya musu rahama. Sun yi su Malam Bawo mai shinkafa. An karantar da sunna, an yi ƙoƙari. A da matasa, duk matashi da aka samu idan ya ɗauko wandon sa ya saka gidan bel ɗinsa, sai ya saka guru, sai ya sa bel ɗin. Yanzu fa akwai a matasa ko da ma bai san ma guru ba, bai san ma mai guru ba. Me ya jawo haka? Karantarwa. An fahimci wannan? Laya da sai kaga akwai kambu a hannun mutum, yana daga hannu sai kaga kambu. Yanzu a ƙauye ma sai ka yi dace ka samu matashi da kambu a hannunsa. Me ya jawo haka? Karantarwa. A da tsofinmu da matasa, idan mutum ya fito masallaci ya manta carbi, sai ya koma ya je ya ɗauko, raka'a biyu su kubuce masa. Yanzu fa karantarwa, kai har masallatai yan gargajiya ba kowa ke riƙe carbi ba yanzu.
Haka ne, malam? To wannan shine amfanin karantar da al'umma, a karantar da su. So idan aka karantar da al'umma, da ikon Allah al'umma sukan zauna lafiya. Sai kaga an samu fa'ida, an samu ci gaba mai amfani matuƙa sosai. So saboda haka ɗaliban ilimi, karkare na ilimin da Allah ya baka. Ballighu anni walau aya. A masallacin anguwanku bayan sallan asubahi ka tashi, dan yi nasihan ka na minti 5, karanto hadisi ka fassara. Ba sai ka ɗauka ba, ballantana ka zo kana tsoron ana bibiyan kurakuranka a zage ka ba. Ka san idan har kana da'awa kana tunanin zagi, a to da sauranka, a da sauranka, a baka fara ba ma, ai baka fara ba. Ai mu yanzu irin na malam ne, ni in gari ya waye in ban ji anya zagi na ba ma, ni ba ma cika jin zaɗi ba. Ya riga ya bi jiki na ni yanzu. Yawa, a'a, sai sun zo sun yi zagin wannan yaron. Yawa, to kaji sako, sako, sako ya isa. Eh, yawa, mun ja layi a kansa. Ulama'u capacity, mun ja layi, wallahi za mu ja layi a kanka. Nace ku ja rodi, ni kuma zan taimaka muku da garawul. Yawa, to kaji kenan. Saboda haka in dai za ka yi, in da ka yi karantarwa, za ka yi nasiha, ko a masallacin angonku, ka toshe kunnanka, ka toshe kunnanka kawai, ja mu je malam. Allah madaukakin sarki shi zai kare kan Allah yadda. An ji wannan? To sun yi aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Inda suke da kurakurai Allah ya yafe musu. Shine malai ya ce wa mislu tama'im, kamar misalin mene? Laya. Khawfan min al'aini, ya kasance an sa ta ne wajen tsoron kambun baka ko kambun ido. Kambun baka gaskiya ne, kambun ido gaskiya ne. Sai mun zo babin da zai magana kan sihiri, za mu yi bajan bankwarya me bambanci tsakanin kambun baka, kambun ido da maita. Shi maita tsafi ne, amma kambun baka da kambun ido akwai. Manzo Allah ya ce al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ainu. Manzo Allah, hadisin Jabir bin Abdullah a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib yake fada, yake cewa aksaru may yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadrihi, ya ce bil aini. Yace da yawa daga cikin abun al'umma na da su zo suna mutuwa daga baya, abin da zai dinga kashe su shine kambun baka da kambun ido. So akwai kambun baka da kambun ido daban, shi kuma maita daban, tsafi ne. So maita, duk wanda ya mutu yana maita bai tuba ba, kafiri ne shi, dan tsafi ne. Wanda ya mutu yana secret society kafiri ne, tsafi yake yi. Wanda ya mutu yana cultism kafiri ne, tsafi yake yi. Wanda ya mutu yana freemasonic kafiri ne, tsafi yake yi. Wanda ya mutu yana black s kafiri ne, tsafi yake yi. Duk ƙungiyoyin asirin nan kafirci ne wannan, dukkan su tsafi suke amfani da shi. Saboda haka duk wanda ka mutu kana yi, ka mutu kafiri, ka tuba. In kana yi, ka tuba. Wannan shine. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce idan mutum yayi itikadi akan wannan, to babu shakka ya samu matsala kenan. So in muka zo bayani, za mu yi tantance meye ne maita na asali insha Allahu, meye maita na tsafi wanda ake soyowa, wanda duk wanda ya mutu ya mutu a arne yana yin sa, menene kuma abin da ake kiransa da suna kambun baka da kambun ido na ciwo wanda Allah ke jarabtan mutum da shi. Ka duba ƙarƙashin tafsirin wa iyakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Haka na faruwa, shi jarabawa ne. Akwai mutumin da ake, akwai abin da ake ce masa karfa. Shi karfa duk abin da ya ba sai ya lalace. Sabuwar mota ko sabuwar mashin ka zo ka gaya masa abokinka ne, amma karfa ne baka sani ba. Ciwo ne shi, ba tsafi ba ne, ciwo ne. Sai ka zo ka ce masa, wane na yi sabuwar mashin fa, wane ka sabuwar mota, ya dafa ta ce kai alhamdulillah masha, bai ce masha Allah ba, sai ce kai wannan mashin naka yayi. To shikenan, inji ya buga, shikenan. Ai za ku yi juyin duniyar nan ba za ta tashi ba. Wannan kambun baka sunansa ko kambun ido, an gane shi wannan ba tsafi ba ne, ciwo ne. Shine abin da ya faru tsakanin Amir da Suhail. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir da ya kawo labari, Suhail mutum ne da Allah ya masa jiki mai kyau. Amir ya zo hucewa sai ya gan shi na wanka, ya ce kai, tunda nake ban taba ganin mutum da Allah ya masa kira irin Suhail ba. Sai ya wuce, bai ma sani ba, shi bai sai da kambun baka ba. Kawai sai Suhail ya faɗi, take faɗi. Aka ɗauke shi sai gaban Annabi, ya sa a je a nemo shi. Da aka nemo shi ya ce ayaktulu ba'dukum ba'da, sashin ku ne dinga kasa sashi. Ya ce ya Rasulullah, ni me na masa ya razana. Suka ce har naman nan ɗinsa yana menene na motsi. A wannan lokacin sai manzo Allah ya sa shi ya ce to yayi alola. Wata ruwayan ta ce ya wanke gabobinsa. Da ya wanke gabobinsa sai manzo Allah ya ebi ruwan sai ya yayyafa masa. Kaji dibbun nabawi. A lokacin sai ya tashi, lokacin ya tashi. Saboda haka kaga shi manzon Allah Annabi ne, likita ne, alƙali ne, kuma shugaba ne, duk a lokaci guda. Shi yasa lokacin da 'yan kidnapping suka zo suka sammaci mutane a garin Madina, manzon Allah bai sani ba, dan manzon Allah bai san gaibu ba. Manzon Allah bai san gaibu ba. Sai 'yan kidnapping suka zo suka ce sun zo ne sun karɓi musulunci, suka wane, suka yaudari manzon Allah da sauran mutanen cikin gari. Sai manzon Allah ya ce a kai su wajen gari, wezan gari bai kama jikinsu ba. Sai ce su je su dinga shan nono da fitsarin raƙumi. Fitsarin raƙumi magani ne. Sai mun zo Ɗibbun Nabawi, in mun zo bayani a nan za mu yi bayani akan sa insha Allah ta'ala. An gane? Sai ce su je su sha a wajen gari. Da suka zo sai suka kama mai gadin, suka cire idanunsa, suka kaɗe mene, suka kaɗa raƙumin, suka tafi da su. Sai manzo Allah ya ce a je a kamo yan kidnapping ɗin nan, a nemo su. Aka bi su, da yake zaratan sahabbai yake da su, suka je suka same su, kafin azhar sun ɗauko su. Malam, ba sulhu, yawa ba maganar sulhu. Manzo Allah da aka zo da su, ba nasiha ya ce a musu ko ayi sulhu da su ba, ya ce yadda suka cire mene idon mutumin nan, a zauna a cire idanunsu. Wannan shine sakamakon dan kidnapping. An gane wannan? Yasa aka kwalkwala idanunsu, aka ɗauke su, aka je aka jefar da su a wajen gari. Ɗaya daga cikin sabon annabi ya ce nakan zo wucewa in gansu suna nan a wajen garin, suna ɗayan suna kankaran ƙasa na ci saboda yunwa. Wannan shine sakamakon ɗan kidnapping. Da wannan ya saka malamai sako zuwa ga malaman ƴan mene, ƴan shede, ƴan kuɗi yafi addini, ƴan kuɗi yafi mutunci, ƴan raraka, ƴan kwaram, wanda suka sa Malam Murtala Asada a gaba. Akwai wani sako da ɗazu nake saurara ta wato ainihin BBC Hausa. Ku yi haƙuri ɗan in yi playing ɗin wannan abun, dan zai zama kusa ne musu. Me yasa ku malaman masu zagin Malam Murtala akan abin da yake kai? Idan Malam Murtala abin da yake kai gaskiya ne, me yasa ba za ku yi ta'ayidin sa ba? Me yasa duk lokacin da Malam Murtala yayi suka akan ana zubar da jinin al'umman Najeriya bisa yaudara da siyasa, sai kun yi inkari akan sa? Ga shugaban Amnesty International an yi hira da shi na Najeriya, ya yi bayani akan cewa a daina siyasantar da rayukan al'umma, a koma a yi riko da tsaro. Amma me yasa har yanzu babu wanda ya kafa kyamara a kansa? Malaman mene? Malaman yan mene? Yan kuɗi yafi mutunci, yan kuɗi yafi addini. Yan kuɗi yafi addini. Bari ku ci kaɗan. Wai maganin ƙarya hallara ko? Bari mu ɗan yi playing kaɗan saboda tsayar da hujja. Shugaban Amnesty ne International aka yi hira da shi a yau. Bari ɗan duba sai mu yi playing. Saƙon ya kai musu masu zagin Malam Murtala ne wai saboda rashin mutunci. Kai malam, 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 dole manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati mene? Almal. Wai dan kuɗi ne fa wai suka koma suka wai suka sa wa Malam Murtala suna, wai suke ce masa turjin masallaci, saboda tsabaragen bambadanci. Mutumin da ya sai da kusan rayuwarsa kullum magana yake yana haska wa gwamnati a yi kaza, al'umman kaza an zubar da jininsu akan kaza. Bari ku ji a takaici.
Najeriya kenan.
Na.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna A ƙauyen Layin Dan
Ke ba murya sosai ko? Ko yana ta sama yawa, bari mai haka.
Ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin wanda kuma limami ne a wani masallaci ya gama da ajalin nasa ne yayin da ya ce ɗibar itacen wuta a daji.
A haka yake. Ina su
Al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International Najeriya,
Maganan shugaban Amnesty nake so ku ji a matsayin hujja.
ya bayyana A hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah ne, shi wannan limami ya je yin ice a daji a waɗannan.
Malami ne, afwan, malami ne na addinin Musulunci, ya tafi yin itace a Mina a Kaduna, a Birnin Gwari ne ko? Ina jin shine yan wayannan yan kidnapping, yan abin nan din dajin nan suka kama shi, suka kashe shi, suka yi kace-kace da shi. Malamin addini fa malam. Wai an zo ana magana akan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, amma wai malamin da yake magana shine kuka kirkiri suna, wai ku ce masa wai shi turji ne na masallaci. Ko kuma turjin ina ne kai? Kai turjin ina ne kai? Kai kuma turjin naira ko?
Allah ya jarabce mu da wasu irin mutane, wallahi tallahi, a Najeriya mala.
Far masa.
Bari ku dan ji bayanin.
Yi masa kaca-kaca. Hotunan Abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai.
Na saman ne?
Abu ne ba kyan gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ko ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru.
Yawa, maganar sulhu. Birnin Gwari.
Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami.
Wannan malami.
Wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba.
Yawa, Mahallin shahidin ya fita.
Waɗannan mutane ba mutane
Abinda nake so da abinda nake so dama in yi bayani akan sa shine shi shugaban Amnesty din, something comrade wane ne, Isa Sunusi, abinda ya faɗa ya ce an yi wani magana na yaudara da sunan cewa wai an yi sulhu da su, kuma bayan haka sun dawo suna kashe mutane. Wannan ƙarya ce kawai. Sai ce yana ba da shawari hukuma wayanda suke da alaka da wannan abun a cire siyasa a ciki. Dan Allah, menene abin da Murtala Sada yake faɗa ne wai? Kuma shin shi ya yadda akan maganan wannan sulhun? Bai yadda da shi ba. To amma shi da bai yadda da wannan sulhun ba, ya faɗi fahimtarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma malami, kuma ga shi shugaban Amnesty ya faɗi wannan abun sulhun nan, ya ce wannan maganan banza ne. Babu wanda zai maganar sulhu ya ce sai wanda bai san me yake yi ba. Aka ce zaman lafiya za a yi. Wannan maganan shi wani magana ne Murtala Sadan yake yi shi a Sakwato? Wai akan me yake magana? Dukkanin abin da yake magana akan me yake yi ne? Ba akan wannan bane? To su yanzu duk abin da Murtala Asada yake yi, da ya sai da rayuwarsa ya shiga cikin fitina domin ganin cewa talakawan Najeriya, iya hatsarin da ya sa kansa a ciki dai a daina zubar da jinin al'umma, wannan su a wajensu ba abun yi ba ne, balma laƙaba masa sunan turjin masallaci suka yi. To ku kuma turazan ina ne ku? Ku turazan kuɗaɗe ne? Shi ne ku turazan kuɗaɗe ne. Kuma in ba rainin wayo ba, me yasa yanzu shugaban Amnesty BBC ta yi hira da shi, izuwa yanzu babu wanda ya kunna kyamara akan ku domin ya masa raddi? Saboda ku raina masa kurwa ko rainin hankali ne. To wai irin wayannan su ne wai malaman da za su zamo malamai a nan gaba? Ka ce mun idan Allah ya jarabce ku, wayannan rayuwarku da kare hakkinku a hannunsa yake, wani hakki da su ya karba muku? Tir malam, tir wallahi. So saboda haka ba a sulhu da ɗan kidnapping. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, ba a sulhu da ɗan kidnapping. Saboda haka shi yasa rashin mutunci da suke a Najeriya kusan an bar su ne. Ai ba wai bamu da hukumar da za ta iya ɗaukar mataki bane akan su. Yawa. To Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da wannan masifa. To saboda haka wannan ya kai mu ne zuwa ga ina? Wato ainihin mutum ya kasance idan har aka samu ɗan kidnapping, to hukunci ake yanke masa, hukunci ake yanke masa. An ji wannan? Wannan kenan. Muna bayani akan magana akan mene? Akan wancan maita da sauransu. To shi wannan Amir da aka zo aka yayyafa wa Suhail, shikenan sai ya tashi. To wannan shi ake kira da suna kambun baka ko kambun ido. In Allah ya yarda, ranar da karatu ya zo muka zo kan babin da yake magana kan sihiri, za mu yi bayani mai tsayi akan wannan da warware menene maita, menene al'ainu tsakaninsa a shari'a, saboda manzo Allah ya faɗa al'ainu haqqun, shi ciwo ne wancan. Allah ya sa mu dace. Malam yace li anna Allah lam yaj'al hazihi asbaban, domin Allah madaukakin sarki bai sanya wannan a matsayin su ne sabubba ba. A'a, Allah shine yake sabbaba. Kar ka sanya wannan cutan ta zamo ita ce mene, ko wayannan abubuwan su ne sabubba na warakanka akan kaza. Sai yace amma in itaqada annaha tadfa aw tarfa albala bi nafsi ya ba za shirkun akbar. Idan mutun ya raya a zuciyansa layansa da ta tunkuɗe masa fitina, ko shehunsa, hoton shehunsa zai hana barawo shiga gida, ka san haka ne. Ni ba ban gaskata wannan ba sai lokacin iyaka na budo iyaka nasta'in. Wani bawan Allah ya kira ni daga nan wani jiha ta gabashi, yace wallahi hoto idan ka zo ka ta yankunan mu, dan ka samu a nan garin da sauƙi.
Ka yi tafiya ta kai ta kilomita 10 baka ga hoton mai kurukuru ba. Eh, Shehu Dujal ba ba hoton ba ka gani ba. So shine ya ce wa, ya ce ai wallahi, ya ce malam, ka gani abin da mu muke imani da shi, ya ce kakan ga hotunan a kofofin gidajenmu, saboda an ce wai in ka saka hoton Shehu in ya sa ƙofar gida, wai barayi ba sa shiga gidan. Nace to kai yanzu tsakaninka da Allah, so nawa aka ma sata a gidan? Yace a ba zai iya irgawa ba. Nace to shine baka cire abun banza ba? Sun yi imani da abun fa. Yace kuma a masallatayya da ka gani, in ka shiga wasu masallatayya a cikin garuruwan garin su can din, kusan headquarter ne ma nasu na yan dariƙa da yan faida suna nan, hoton a gaban masallaci. To in muka yi sallan in yasu ne yake ɗaukawa ya kai. Baki da baki yake gaya min, guguwar iyaka na abu da iyaka na sani ne ta ce coce shi ya bari. Wallahi sanadin iyaka na abu da iyaka na sa'in ya mene, ya tuba, ya tuba ya bari. Allah ya rahama wa dakta, Allah ya kai masa ladan. To duk wanda ya imani da wannan akan cewa wayannan abubuwan suna iya daga fitina, aw tarfa albala, ko su daga masa bala'i, ko su tunkuɗe masa, bi nafsiha, su ya kashin kansu, to fa haza shirkun akbar. To wannan ya shiga cikin babban shirka ba ƙarami ba. Li'annahu ta'alluqun bi ghairi Allah, domin ya ta'allakantar da ransa da wani Allah. Alqismu sani min ash-shirki al-asghar, kaso na biyu daga cikin ƙaramin shirka. Kaso na biyu cikin ƙaramin shirka shine shirkun khafi, shirka da yake buya, wa huwa shirku fil iradat, shine shirka a cikin nufi, wan niyyat, da kuma niyya, kan riya'i, kaman shirkar riya, yin abu dan san a sani, yin abu kai dan a ganka. Kai ne ka tashi da ka yi sallah, babu kowa a masallaci, sai ka yi fatihanka a rugurguje yadda kake so, amma kana ganin sau ya dan bi bayan ka, sai ka faɗi alhamdulillahi. To ka ji tsoron Allah, za ka bar sallan a wajen. Yawa, alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Al'ada ne na Yahudu yin abu domin a mene? A yabe su. Kamar yadda hana abun buƙata wanda muke yi a cikin rayuwar mu, shi ma al'adan Yahudawa ne. Kana da cebur a gidanka, manjagara a gidanka, gatari a gidanka, sai a tambaye ka, dan ba mu aran gatari, ka ce babu. Ka san kana cikin wa yamna'una al-ma'un, hana abun buƙata. Manjagaran gidanka ba za ka ba da aro ba, cebur din gidanka ba za ka bayar ba, digan gidanka ba ka ba da aro. Eh malam, sai ka yi tokaciya, sai ka ce in na baka kana batarwa, kana gama aikin ka dawo min da shi, amma kar ka hana. Aya ne, wa yamna'una al-ma'un. In ba haka ba, aiki ayan da ta yi aiki akan ka. Allura ne kawai, kana da allura, ya ce dan taimaka min da allura zan dinka kaza, sai ka ce babu, kuma kana da shi. To ka ji tsoron Allah, al'adan Yahudu ne wannan. Ina fata an gane, baya cikin ɗabi'an musulmi. In dai kana da abu, in ana walakanta maka, sai kai tokaciya. Abinda wasu malamai suke faɗa akan haka, kamar yadda yake cikin fatawa mu'asira da suke bayani, shine irin aron abin da baya gudana sai da dukiyarka, shine wannan bai zama wajibi dole sai ka bayar ba. In dai mutum na maka walakanci, zai zo ne ya same ka kana zaune, sai ya ce ba na aron mashin ɗinka. In ya tafi sai ya je ya ɓata ta, ya ƙara da mai, sai ya zo ya kafa maka, sai ya ƙara wuta. ‘Yan kashe gaba. To sai malamai suka ce in dai na irin wannan walakancin, to ba lalle ne ka bashi ba. Ko kuma in ka tashi bashi, kai ma sai ka masa, sai kai maganin sa, sai ka bashi tankin ba mai, ya je ya sa. Yawa, ko ba haka ba? Yawa. To amma hana irin waɗannan abun bukatan, guga, irin su manjagara, irin su cebur, gaskiya ka cire shi a cikin tsarinka, ya saba wa musulunci wannan. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Wasum'a, da son a sani, kana yin abu dan a san ka, ka yi abu dan a san ka karamar shirka ne. Kuma ka bar abu dan wai kar a ce a san ka, shi ma kuma shirka ne. Ya yanzu kamar karatutukan da muke ne, sai su ce wa followers ake nema. Kuma ni na kasa gane wai yaya za a ce wai wannan karatun da za a kama ka, a sanya ƴan uwanka a cikin damuwa, matanka suna cikin juyayi, ɗalibanka suna cikin tagumi, me ya fi neman followers a ciki? Kuma ba albashi ake mana ba, ba albashi ake mana ba. In kuma da wanda yake biyan mu, ya faɗa mana. Duk wanda yake ganin cewa abin da muke biyan mu ake yi ya rufa mana asiri, Allah ya tona masa nasa. Yawa, shine tun daga kan mashin har mota ko taya, kamar yadda malam ya faɗa, Ko taya, idan akwai wanda ya ce ya saya mana taya ko na mashin ya rufa mana asiri, Allah ya tona masa. Yawa shine saboda to me neman followers din a ciki? Wai followers din aka neme su, me ake yi dama? Ba kuɗi kake nema ba? To ba ma neman kuɗin, sai yaya? Wai idan za ka yi wa'azin neman followers, da wannan wa'azin ne za ka nemi followers din? Na rantse da Allah, wa'azin tauhidi ba wa'azin neman followers ba ne. Ka je ka tambaya ka ji. Kai ka san irin sarƙaƙiya da makaki da ƙayan da yake kan wannan irin wannan da'awan kuwa? Dan Allah, tun da neman followers ne, taho ka zo mu yi tare. Ka nema mana, tun da followers ne. Ai followers din abin nema ne aiko, kuma ana samu ne, kuma kai kana son su. Tunda ku kullun damuwanku ana fara magana, ana wa'azi akan a bar a kaza, a yi kaza, sai ku ce followers ne, yan neman followers ne, suna yake nema. Sunan banza malam, suna in sunan zaka nema, sunan ta hanyar kama ka ne zaka neme shi? To me neman sunan? An kama ka, an yi terere da kai, an shiga prison da kai, an kai ka can, an walakanta ka, an zage ka. Karatu ne zaka zo ka yi, masu yabo mutum 10, amma masu zagi sama da mutum 100. Shine neman followers din? Me neman followers a cikin wannan? Allah ya sauke malam, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka in tunda neman followers ne kuma ka yadda ana samun followers din, da Allah ka zo mu yi, zo mu yi tare. Eh, duk ran da aka yi inviting, mu tafi tare da kai. Yawa, mu tafi tare da kai. Wata biyun nan da ya wuce, zai yi wuya a yi sati 2, wallahi tallahi ban samu inviting ba, ko a DSS ko a headquarter ko a ina ne. Shine neman followers din? Shine neman followers din? To ka zo mu nema tare, ka zo mu nema tare, tunda neman followers ne, zo mu nema tare ka gani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ne kadai zai kare ka malam, Allah kadai shi zai kare ka. Allah madaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Malam ya ce ka ayya amala amalan, kaman mutun ya aikata wani aiki. An zo ne aka haɗu a masallaci ko kuma kuka je ƙauye, mutane ne ga sunan ba su san Allah ba, ka tashi ka musu nasiha, sai ka ce kai a'a, kai kana gudun riya, kai mutumin banza ne. Yawa, ka musu nasiha ka ce ana riyan me? Ai a lokacin da kake aikin riyan dan a ce kai na Allah ne, lokacin da kai aikin riya. Amma mutane ba su san Allah ba, ka je waje kana ganin barna, sai ka ja bakin kai shiru. A'a, ni ba ni son aikin riya, son a sani dan a ce kana da ilimi kaza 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 kaza. A makabarta ka ga barna, ka yi magana, ba za ka yi magana sai ce a'a, ba ni so kar a ce ni ina aikin riya ina kaza. A'a, yawa, wannan shi ma aikin riya ne, shi ma shirka ne. Yawa, saboda haka ka dogara ga Allah. In ka ga barna, manzo Allah la yaskutu anil batil. Wucewa yazo ya tarar da mata fa tana kuka a jikin ina kabari, yace mata ya amatullahi, ya ke bar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi ladanki a wajen Allah. Tace ka bar ni da halin da nake ci. Bata san annabi ba ne. Sai da ya wuce aka ce mata rasulullah ne fa, annabin Allah ne. Ta kama hanya ta zo tana sauri, tace da nazo ƙofar gidan manzon Allah, walam ajid indahu bawabin, ban samu masu gadi a ƙofar gidan ba, ba shamaki. Tace na shiga gidan, ina zuwa ta samu manzo Allah, sai ya ce mata as-sabru inda sadamatil ula. Shi manzo Allah baya shiru, la yaskutu anil batil. Kai, rasuwa aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ran da ɗansa ya rasu, mutane suka fara, sai ranan aka dace, aka yi rashin dacen, rana ta yi zazzaɓi, mutane suka fara taɗi, ai in kasafati shamsu li mauti Ibrahim, kai kaga mutuwan ƴaƴan manya, rana tana mene, tana zazzaɓi da mutuwan wa? Da mutuwan Ibrahim. Manzo Allah a lokacin yana ji yazo ya hau minbari ya hada su, an masa mutuwa ne fa. Yace inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Yace da rana da wata dukkanin su alamomi daga cikin alamomin Allah, ba sa yin zazzaɓi saboda mutuwan wani ko rayuwarsa. Ce kar wani ya ƙara faɗan haka a cikin ku. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka a shari'ar musulunci waɗannan abubuwan dukkanin su abubuwa ne waɗanda ba a jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma zuwa ga Allah kai tsaye. Saboda haka kayi abu dan Allah. Sai ne malai ce ka ayya amala amalan mimma yutaqarrabu bihi ila Allah, kayi aikin da ake neman kusanci zuwa ga Allah, yuridu bihi thana'an nasi alai, amma kana nufin mutane ne kake neman yardan su, su yabe ka. Ka ayyu hassina salatahu, kaman ka kyautata sallanka, ka make kaga sahu ya cika bayan ka, sai ka gyara sahu, ka gyara tsayuwa, kuma ba ka kake ban kai kadai ne. To wannan aikin riya ne da yawa ana yi wasu ustazai ko. Allah ya shiryar da mu. Aw ya tasaddaq, ko kai sadaka irin na alfahari, sadaka ne Aka zo ake yin magana, sai ka ciro 20,000 ka bayar, 50,000 ka bayar, da ce su Alhaji wani su ne suke taimakawa. Ka ciro 100,000 ka yi dan Allah, amma ka yi duka mai kyau. An zo ana neman taimakon masallaci, aka ce kai, su fi kunnan fa suna da matsala. Ka ce me matsalar su? Ce 150,000 ne da su ci. Sai ka ce kawai ba na account number a tura. Sai ka ce kar a faɗi sunan kama addu'a. Ka yi dan Allah kenan. Saboda mene? Manzo Allah ya ce almujahiru bis mene? Almujahiru bil qur'ani kal mujahidi bis sadaqa, wal musirru bil qur'ani kal musirri bis sadaqa. Wanda yake koya sadakansa an fi ji masa jin cewa yayi dan Allah ne. Mu koyi bugun ban girma wajen gina addini. Ina fata an gane. Yawa, in aka ce za a zo a yi sharan masallacin nan, za a yi wanki, sai mun jira wani dan siyasa ne za mu jira zai yanke mana? A'a, tsakaninmu yau in muka ga dama muka ce a cikin masallacin nan iya ɗalibai mu ya mu abunmu, mu muke zuwa masallacin, mu za mu yi sallah, mu za mu yi itikafi a ciki. Eh, mun samu labarin Ramadana ya matso, za a yi share-share, za a yi wanke-wanke kafet din masallacin nan. Tsakaninmu kawai sai ka dawo ka ji labarin a matsayinka na ɗalibin majalisi, ba jira da ka ce maka zo ka taimaka ba, dan ka gana ba neman taimako a nan, ba a gina nan dan neman taimako ba. Kai an gina ka amma ka taimaka wa addini. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe sai ya gaya musu ne ku zo ana neman taimako? A'a, kai ɗalibin majalisi ne, sai ka ji labari, sai ka zo ka kana cikin ɗaliban majalisin, ba a roƙe ka ba, ba a nema ba, sai ka zo ka samu su wane ne suke kula da wannan abun. Ba na account ɗin nan banka, ga kuɗin wankin nan gaba ɗaya, ₦50,000, ₦70,000, ₦200,000, 300,000, ai aiki wa addini. To haka manzo Allah yake daura sahabbansa akan haka. Amma ustazai ne ya zo ana magana ana taimakon, ya kamata a taimakawa addini, sai ka zura idanu kana kallon wane ne hulansa yafi shining a masallacin, kai banda kai a ciki. To taimakon addini kana jiran sai ya roke ka ne? Kuma za ka yadda zahaba ahlud dusuri bil ujuri? Eh, so mu gyara mu'amalar mu. Taimakon addini da ake cewa taimakon addini, a agazawa addinin, dole sai ka shiga, kuma sai ka bibiya domin aikin wa addini, dan ba za a roke ka ba, ba za a roke ka ba. To amma kai ka san akwai abubuwan da suna gudana, ai ba da yawu suke tafiya ba. An gane wannan? So mu koya wa kanmu wannan. Ustazai da yawa makonsu da lukudu yana da yawa, wasu yana da shi amma bai san cirewa. Zaka mutu ya zama wani magada ne. Alaji, ka gina addinin ka. Matan yau kana mutuwa za su fara da kuwa kan kuɗin. Tun ba a yi ukunka ba, ka yi kwana 3 ba za a fara da ta fara tunanin to ita ne mai 'ya'ya maza biyu, yanzu shaguna ukun nan fa duka ita ta cinye su. Yawa, motar da kake hawan nan fa yanzu 'ya'yanta maza biyu ne, duk ta cinye wannan. Gidan da kake ciki ma ta fara tunanin ita za ta gaje shi. Wancan mai mata biyu kishiyarta ita bata kai wannan ba, ita mazanta takwas ne, ai ta cinye gida da mota da shago. Malam, ka gina lahiranka, a gane, ka gina lahiranka. Kuma tafiyan Ahlus sunna ba a roƙo, a aiki ake akan abin da ya dace. Usman bin Affan idan ya ga aikin da ya dace na addini, ba sai manzo Allah ya roƙa ba, kafin yayi magana sun zo da abun. Abdurrahman bin Auf kafin ayi magana an zo da abun. Wannan shine da'awar sunna. Amma da'awar sunna ba da'awar roƙo ba ne. Yawa, to amma kuma da aka ce maka ba da'awar roƙo ba ne, waye zai gina addinin? Wa zai gina addinin idan ba mu ba? Mu gyara tafiyar mu. Ina fata an gane. Yawa, kukan kurciya ne, na ga kun dan laushi ne ai. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce li ajli an yumdaha wa yusna alaihi, saboda mutum a mene a gwada shi kuma a yabe shi. Aw yatalaffazu bizikri wa yuhassina sautahu bitilawa, mutum ya ambata wani lafazi ko wajen zikiri ya kyautata tilawarsa mai kyau, li ajli ay yasma'ahu an-nas, saboda mutane su ji shi, fa yusnu alaihi wa yamdahuhu, su yaba masa su gwada shi. Wannan duka bai halatta ba. War riya'u idha khalata al-amal abtalahu, shi aikin riya idan ya cakuda da aikin mutum bata shi yake gaba ɗaya. Ina ba ta an gane. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce faman kana yarju liqa rabbi, duk wanda yake so ya da Allah lami lafiya, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya shirka wa Allah da komi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da nake ji muku tsoron sa shine karamar shirka. Ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah, wa mashirkul asgar, menene karaman shirka? Kale ce ar-riya'u, shine aikin riya, aiki dan a ganka. Manzo Allah ce man ra'a ra'a Allahu bihi, Wa man samma samma Allahu bihi, duk wanda ya wani abu dan a gan shi, Allah ya ce za mu sa a gan shi, bai da lada. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk wanda ya wani abu dan a ji shi, za mu za a ji shi, shikenan, bai da lada. Amma kar ka bar wani aikin alkhairi wai dan gudun wai kar a ganka. A wannan kuma ba imani ba ne. An ji wannan aikin alkhairi ka yi shi ka dogara ga Allah. Wa minhu al'amalu li ajli tama'i dunya. Yana daga cikin haka shine mutun ya wani aiki don kwaɗayin abun duniya, kamar ya hujju aw yu'adhdhin, kamar mutumin da zai tafi aikin haji, ko kuma wato ainihin aw yu'adhdhinu, ko kuma mutum a same shi yana kiran sallah, aw ya ummu, ko aw ya ummu nas, ko yana jan mene, yana jan mutane sallah li ajli mali, amma duk saboda dukiya aka sa masa mene, albashi. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce duk limamin da ya ce ku biya shi yana limanci, ya ce kar ku bi shi sallah. To yawa shine Allah ya kyauta. Aw ya ta'allamu al-ilma ash-shar'i, ko kuma mutun ya zo zai je ya nemo ilimi ne na shari'ar musulunci, ba dan ya koyar da al'umma ba, sai dan ya zo ya nemi kuɗi da abin, ya saka tumbi a gaba na yawo da shi a isa yana ce su ne ulama'un ƙasa. Aw yujahidu li ajli al-amali, ko kuma ya zamo yana yin jihadi dan aikin sa, yana yin jihadi ne domin mene? Dan a ce li ajli mali, domin dukiya, zai fita jihadi ne domin dukiya. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ta isa abdud dinar, manzo Allah ya ce tir da bawan kuɗi, wa ta isa abdud dirham, tir da bawan zinare, tir da bawan azurfa, kuɗin zinare da kuɗin azurfa. Kaman ka ce tir da bawan naira, tir da bawan dola. Ta isa abdul khamisa, tir da bawan riga, bawan kaya. In u'tiya radiya, in aka bashi sai ya yadda, wa in lam yu'ta sakhita, idan baka bashi ba kuma sai mene? Sai ta qumu duniya wala taqul. Daga cikin ulama'u ƙungiya akwai wanda in dai kana bashi kuɗi to magana ya kare. Shi in dai akwai kuɗi za a zo tafsiri a mai postin ɗinsa waje mai kyau, ya samu ɗinkin sallansa da na matansa da na 'ya'yansa, to fa lillahi alhamdu. An maida masallaci sun koma ministries. Wannan ba daidai ba ne. Ka tashi ka je ka nema, saboda sama bata ruwan kuɗi. Allah ya sa mu dace. Ina ga za mu iya karkarewa ai, ko saura kaɗan ne. Qala al-imamu Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa amma shirku fil iradat, ya ce amma shirka akan nufi, wan niyyat, da kuma niyya, fa zalikal bahru allazi la sahila lahu, wannan wani teku ne wanda bai da iyaka. Wa qalla man yanju minhu, kaɗan ne mutane suke tsira akan sa. Faman arada bi amalihi ghayra wajhillah, duk wanda ya nufa da aikinsa ba fuskan Allah ya nema da yardan Allah ba, wa nawa shay'an ghayra taqarrubi ilayhi, yayi nufin neman wani abu wanda ba neman kusanci zuwa ga Allah ba, wa dalabil jaza'i minhu, ya nemi sakamako akan wannan abun ba neman sakamako a wajen Allah ba, faqad ashraka fi niyyati wa iradati, to yayi shirka akan niyyarsa da nufinsa, saboda haka bai da lada a wajen Allah. Wal ikhlasu, shi ikhlasi, an yukhlisa lillahi fi af'alihi wa aqwalihi, shine mutun ya tsarkake aikinsa a cikin aikinsa da maganarsa, wa iradatihi, da kuma nufinsa, wa niyyatihi, da niyyansa. Wa hazihi hiya alhanifiyyatu millati Ibrahim, ya ce wannan ita ce tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, allati amara Allahu biha ibadahu kullahum, wanda Allah ya umarni wa bayinsa gaba ɗaya, wala yaqbalu min ahadin ghayraha, Allah baya karɓan wani abu in ba ita ba. Wa hiya haqiqatul islam, ita ce haqiqanin musulunci, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, Allah ya ce duk wanda ya bi wani abu wanda ba musulunci ba a matsayin addini, falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ranar tashi alkiyama ko an ji wannan millat Ibrahim alaihi salatu wassalam shine hanya da kuma tafarki da addinin Annabi Ibrahim, allati man ragiba anha, babu shakka wanda ya kyamace ta, an gane, fa huwa min asfahi sufat, yana cikin wawa daga cikin wawaye. Wannan kalma tana cikin kalmomi, in aka ce ragiba anhu to ya kyamace shi, in an ce ragiba fihi yana son sa. Shi yasa Allah ce wa may yargabu an millati Ibrahim, sai ce annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Saboda kan kaga an ce ragiba anhu to ya kyamace shi ne, baya son sa. In aka ce ragiba fihi to yana son sa, yana kaunan sa. Kun gane saƙon? Wannan kenan. Saboda haka ya ce wai takhallasu mimma marra, za mu yi summary cikin abin da ya wuce. Anna hunaka furuqan baina shirkil akbar wal asgari wa hiya, akwai bambanci tsakanin shirka babba da shirka karama. Na farko shine ashirkul akbar yukhrij min al milla, babban shirka tana mai da mutum kafiri. Wa shirkul asgar la yukhrij min al millati, amma karamar shirka ba ta cire mutum a musulunci. Lakin yunqisu tauhid, sai dai na rage ma mutum imaninsa, yana rage maka tauhidi. Ashirkul akbar Yukhalladu sahibahu fi nar, yana tabbatar da mai yinta a wuta. Wa shirkul asgar la yukhalladu sahibuhu fiha wa inda dakhalaha. Mai shin ƙaramar shirka shi baya tabbata wuta koda ya shiga. Dan shekara miliyan 500 Allah na iya sa shi a ciki sai ya fita. Allah ya kyauta. To kuma ka kiyaye wuta, Allah ya tsare. Ashirkul akbar yuhbitu jami'al a'mal. Shi babban shirka yana bata duk aikinka. In ka je jikin kabarin shehu ka roki shehu ba Allah ba, to duka aikinka ya watse, da sallanka da azuminka da zakkanka duk sun watse. An gane wannan? Duk Allah baya so ya bata su. Wa shirkul asgar, amma ƙaramar shirka ta riya, la yuhbitu jami'al a'mali, ba ta bata dukkan aiki. Wa innama yuhbitu riya'u, sai yana bata aikin da kai dan riyan shi yake ɓaci. Sallan da kai na azahar, bambancin da babban shirka shine, babban shirka idan mutum yanzu ya je gidan boka, sallolinsa gaba ɗaya Allah ya bata su, ba zai karɓa ba. Idan ya zo a sallan azahar ya aikin riya, ai karamar shirka ce. To sallan azahar din da ya yi ta dan riya ita Allah bai karɓa ba, amma la'asar da zai yi da asuba da ya Allah ya karɓa. Point din ya fita? Wannan kenan. Wa innama yuhbitu ar-riya'u wal amalu li ajli ad-dunya al-amal al-amala alladhi khalatahu faqat. Aikin da aka yi shi aka ji gwama shi da wannan riyan, aikin shi ne yake lalacewa. Amma aikin da ba a sa riyan a ciki ba, ba zai ɓaci ba. An gane? Kai ne ka je ka kyautata wa marar lafiya, ka sada zumunci a wannan ranar, kuma ka zo ka kayi riya, to aikin da kai na riyan ya lalace. Amma idan ka je ka sada zumunci, ka je makabarta, ka yi sallan mene, sallan jana'iza, ai kana da kirati biyu ko? To idan da ka zo ka yi babban shirka, duka Allah ya rusa. Har sallan jana'iza da ka je kai duka ya ɓaci. Amma in aikin riya ne fa, iya aikin riyan da kai, sallan jana'izan kayi dan Allah ne, amma tafiya makabarta kayi ne dan a ce ka je, to babu ladan tafiya makabartan, amma akwai ladan me? Akwai ladan sallan jana'iza. Kun gane abu malam? Amma shi babban shirka shi dai hada ne gaba ɗaya gaba ɗaya rusa aikin. Allah ka tsare mu daga shirka. Malam ya ce wannan kenan. Saboda haka ashirkul akbaru yubihu dama wal mal. Babban shirka yana halatta jinin mutum, yana halatta dukiyarsa. Wa shirkul asgar la yubihuhuma. Amma karamar shirka ba ta halatta dukiyanka kuma ba ta halatta jininka ba. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam yayi akan shirka kuma ya mana gargaɗi akan ta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da sharrin shirka. Lokaci ya ja, amma fa sai mun karanta matsalar mu da muka ce za mu karanta. Ku yi haƙuri. A yau mun ce insha Allah ta'ala za mu warware shubuha akan hoto. Kuma dama abin da nace za mu karanta shine za mu karanta fatawa da Sheikh Usaimin ake masa ƙarya, da bakin sa ya faɗa ya ce ƙarya aka masa. Wannan littafi mai suna Fatawa Kibaril Ulama'i fi Taswir, fatawoyi da aka yi na manya-manyan malamai akan ɗaukan hoto. Ka taho a shafi na 137. Malam ya ce alfasulus sani ashara, fasali na 12, ya ce takzibu Sheikh Muhammad bin Uthaymin rahimahullah ma nusiba ilaihi. Ƙaryata wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yayi akan abin da aka nasabta gare shi akan cewa shi ya halatta ɗaukan hoto. Ya ƙaryata wannan. An tambaye shi ne, ulama'u capacity abin da suke faɗa shine suka ce shi ɗaukan hoto sun dogara da wasu abubuwa saboda timsal na wancan lokacin bautan sa ake, yanzu kuma ba za a yi bautan ba. Wai yanzu a dai bauta wa gunki, saboda haka ai hoto ya zama halal kenan. Wannan shubuha ce ta banza. Yawa. To bari ku ji, sai suke kafa dalili da maganar Usaimin. Duk da daman su maganar Usaimin suke dogaro da shi. To Usaimin din ya ce ƙarya aka masa. Yanzu kai me ya rage maka? Ka ji tsoron Allah ka bari. Da aka ji kuma nasihan da yawa ulama capacity a ƙarshe. Yace su ila fadilatu sheikh, an tabbayi babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi, aka ce laqad kasura ardu suwari al-kasirati was-sagi al-kabirati was-sagirati fil majallati at-tijariyya. Aka ce haƙiƙa ya yawaita bijiro da wasu hotuna a cikin wasu jaridu ƙanana da manya na kasuwanci a daidai wannan lokacin, wahiya suwarun imma lil mumassilina alamin aw unasun mashhurin.
Ko dai wannan wato ainihin hotuna suna zuwa ne na waɗanda suke almumassilin alamin, waɗanda suke masu wato ainihin irin masrahiya, yan drama da sauransu, da masu ɗaukan irin masu tallace-tallace, ko kuma a yi hoton wani mutum mashahuri. Wa zalika litta'arifi bi nau'in aw asnafin min al-bada'i. Wa inda inkari hadha al-munkar yujibu ashabul majallat bi anna hadhihi suwar ghairu mujassama. Idan aka yi musu inkari akan suna ɗaukan hoto kamar masu tallan sabulu, su sa hoton mutum ko su sa kaza, sai su ce ai hoton da yake jiki ba mai tabawa ba ne, ba a jin jikin abun, kamar yadda yake a zamanin Annabi gunki ne ana tabawa. Wa hadha ya'ni annaha laysat muharrama, sai su ce wannan ba haramun ba ne. Wa hiya laysat taqlidan li khalqi Allah, kuma ba kamanceceniya ba ne da halittan Allah. Bi itibariha biduni zillin, kuma akan dubi akan cewa wannan hoto ai babu mene, babu inuwa a jikinsa. Wa yaquluna, suna cewa innahum qad ittala'u ala fatawa li fadilatikum bi jaridati almuslimuna mafaduha. Yace kuma suna kafa dalili akan cewa sun duba fatawanka ne, Sheikh Usaimin, akan cewa fatawan da ka bayar abin da ta kunsa anna taswir al-mujassam huwa al-muharram wa ghairu zalika fala. Cewa duk wani fatawa wanda yake da jiki shine fatawan da ya mene, duk wani sura, duk wani hoto mai jiki shine haramu, wanda ba jiki fa ba haramun ba ne. Wai aka ce kai ka ba da wannan fatawan. Suka ce fanarju min fadilatukum tawdiha dhalik, muna so dan Allah Sheikh Usaimin ka mana bayani akan wannan. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa da cewansa ya ce man nasaba ilaina, ya ce duk wanda ya jingina mana irin wannan magana, annal muharrama min as-suwari, wai cewa wai ni na ce haramun a jikin hoto, huwal mujassamu, shine wanda sai jiki zai taba shi, wa anna gaira zalika gairu haramin, wanda ba shi ba wannan ba haramun ba ne. Yace faqar kazaba alaina, wallahi ƙarya yayi mu. Faqad kazaba alaina, ya ce wallahi ƙarya yayi mun. Yace wa nahnu nara annahu la yajuzu lubsu ma fihi sura. Yace mu muna kallon duk wani abu wanda akwai hoto a jikinsa na riga bai halatta kasa a jikinka ba. Sawa'un kana min libasi sigari, wannan abun yana cikin kaya ne na yara ƙanana, aw min libasil kibari, ko na manya. Wa annahu la yajuzu iktina'u suwari lizikra, kuma baya halatta a ɗauke ka hoto da kyamara ya kyalle ka domin ka ajiye shi a matsayin mene, tarihi ko a tuna. Ba ulama ka fasiri ba ne, kana zuwa wajen sai ya ce to bari mu dan gyara, sai kaga mutum wani fa har man baki yake sawa, wai malami ne. Kun zo ka kai masa ziyara, kun gama dan tattaunawa, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun zo na ku tafi, sai ce to ku dan gyara, dan ɗauka mana waya, dan ɗauka musu hoto, sai ya fito da man baki ta cikin rigansa. Allah ya shirye mu mala, Allah ya shirye mu. Wala ba'u capacity, Allah ya shirye ku. Yawa, wai capacity ne, capacitated professor, capacitated doctor. Saboda haka da man bakin sa yake yawo. Kaji he ka ce wata bazaura. To ba bazaura ba, ai bazaura ne take yawo da hoda da mene da man baki a jaka ko? Yawa, me ya hada malami da man baki? Dan Allah, me ya hada malami da man baki? Eh, Malam Usman, Allah ya sawake. Cewa yayi, ya ce wallahi duk wanda ya gaya mana wannan ƙarya yayi mana, illa ma da ati daruratu aw ilhajatu ilayhi mislu tabi'iyya. Yace sai dai irin hoto wanda lalura yasa ko buƙata, kamar irin mene, hoton lasin na lasin shine at-tabi'iyya, ko kuma mene, ko kuma wato ainihin warrukhsa, ko kuma irin hoto irin na mene, irin na indijin kai, indijin warrukhsa, ko kuma mene, ko license wanda za a yi maka wannan da hoto a ciki, ko passport, ko kuma mene, ko resident permit na zama a wata ƙasa da hotonka a jiki, ko hoton da ke jikin kuɗi ba inda ka iya. Kaga ba za ka ce yanzu hoto haramun ba ne, kuɗaɗenka ka ajiye su a haraba masallaci ka shigo ba. Eh, malam daɗi. Malam ya ce wallahu muwaffaq, Allah ya datar da mu. Wannan shine abin da wane Sheikh Usaimin ya faɗa. Sheikh Usaimin aka sake masa irin wannan tambayan, wani malami ne ya tura masa da tambaya, ya ce ga irin abin da malaman gasanmu suke faɗa a kanku cewa kun halatta hoto. Ya ce wala raiba anna, wato ainihin sai ya ce bari mu je kan abin nan saboda lokaci. Ya ce ka fa'idantar da mu akan hukuncin hoto.
Da ya tashi yin magana akan malamin, sai ya ce: "As'alullaha an yataqabbalaha wa an yaktuba lakum mislaha wa ma ashartum ilaihi." Nasihan da kuka mun akan labarin da ya zo muku, inji Usaimin, akan cewa na halatta hoto, yace ba haka bane. Yace ba haka bane. Yace ka koma ka ji a jawabi na min ibahati suratil ma'khuza bil alati, wai akan na halatta ɗaukan hoto da kyamara, yace ba gaskiya bane wannan. Fa inni ufidukum, yace fa inni ufidu akhi annani lam ubih ittikhaza surati. Yace wallahi ni ban halatta ɗaukan hoto ba. Inji wane? Inji Usaimin. Yace wal muradu suratu ma fihi ruhun min insanin aw ghairihi. Ana nufin sura, hoto dai wanda akwai rai na mai rai, sawa'un na mutum ne ko na waninsa, in dai na abu mai rai ne, to wallahi ban halatta ba. Illa ma datil darura aw haja ilai, sai dai irin hoto dai wanda kuma kuka halatta saboda larura ko buƙata, kattabi'iyyati, kaman irin na mene, irin na wato ainihin passport ko na indigene, war rukhsa ko na license, wa isbatil haqa'iq. Yace kuma ina tabbatar maka da abin da yake lallai tabbatacce shine wannan ita ce aqidata. Wa amma ittikhazu surati lit'azim, amma ɗaukan hoto da ake dan ka girmama, ka je gaban gwamna ka ɗauki hoto tare da shi akan ku tare, ko shugaban kasa, aw zikra, ko kuma dan ambato taron makarantanku, taron yaye ɗalibai, malami ya ebe ya zauna kebebe, wai shi da ɗalibai an ɗauke su hoto, aw litamni aw litamattu'i bin nazri ilaiha, ko kuma ka ɗauki hoton dan ka dinga ganin kyanka, aw talazzuzu biha, ko ka dinga jin daɗi da shi. Yace fa inni la ubihu zalika, yace wallahi ni bana halatta haka, inji Sheikh Usaimin. Yace sawa'un kana timsalan aw raqman, wannan abun ya kasance wanda aka gina ne ko wanda aka sa kati ne aka ɗauki hoton na me nake nan na kyamara. Wa sawa'un kana marquman bil yadi, sawa'un an rubuta ne da hannu, aw bil alati, ko kuma kyamara aka sa ta ɗauka aka wanke ya fita. Li umumi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah da yake fada, la tadkhulul malaikatu baitan fihi suratun. Yace malaiku ba sa shiga gidan da akwai hoto. Yace wa mazultu ufti, yace ban gushe ba ina bada fatawa bizalika akan haka. Wa amuru man indahu suwar, yace ina umurni ma duk wanda ya san ya ɗauki hoto, inji wa? Inji Usaimin, lizikra, domin tunawa da ya taba zuwa Bauchi, ko domin tunawa da ya je wajen malami a Kaduna, ko domin tunawa ya je wajen malami a Jigawa, ko domin tunawa ya je wajen professor a Kano, bi itilafiha, yace ya yaga wannan hoton ya kona ta, in a waya take ya goge. Yace wa ushaddidu kasiran, yace kuma ina tsanantawa tsanantawa, idza kanat suratu surata mayyitin, yace nafi tsanantawa ma idan ya kasance hoton ka zo ne ka ɗauka da hoton wanda ya mutu, ko ka hada hoton malamin ka da ya rasu, hoton Sheikh Jafar sai ka hada da naka sai ka saka a social media. Yace nafi tsanantawa akan wannan. Hoton Dr. Idris ya rasu, sai ka zo ka sa karatu ka sa hotonsa, Allah ya masa rahama, to bai halatta ba. Hoton Albani Zaria sai ka haɗo hoton sai ka ce wa'annan su ne mazaje, Allah ya ji kansu, waye saka ka rubuta sunansu ka musu addu'a? Ba wanda ya ce ka sa hotonsu. Yace musamman hoton mamata na hana. Kun ji wannan? In ji wa? In ji Sheikh Usaimin. An gane wannan? Saboda haka wallahi wannan shine maganar da Usaimin yayi. Sadaka duk malaman da suke wannan kwana da wannan ƙarya da sauransu, wallahi maganganu ne na san zuciya, batu ne na san zuciya. Ba lokaci wadda nasu da mu karanta ɗayan fata wanda suke makalewa da shi, amma tunda ba lokaci mu bashi haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ban zama sai na warware wancan shubuhan fa, saboda tana yawo ne. Yawa shubuhan da take yawo shine shubuhan bera. Ka san wancan satin ba ku manta ba, ko sati biyu, nayi magana akan cewa sun gayyaci wani mufti, ina mufti California. Saboda haka da mufti California da ya zo sai ya jika musu aiki sharaf. Yawa, ya ɗauki ɗariƙan Tijjaniya daga sama har ƙasa ya rusa ta. Yawa, suka fara zargin sa wai ahlus sunna ne, hayansa aka yi, haka suke faɗa. To abin da yake akwai shine ɓera ya fito. Yawa, kuma ya yi magana yake cewa a cikin maganganunsa abu biyu zan yi naƙadi a kai. Cewa ya yi, ya ce yana mamaki wanda zai fito musulmi ne wai ya ce wai an ce ba a halicci annabi da haske ba hanna murna. Sai ya ce wannan ba musulmi ba ne, muna musulmi ne.
To ina mika maka albishiri, bera, beran faira, ina mika ma albishiri, lalle ashe saƙonka ya isa, kuma saƙonka ya isa inda muke da buƙata. Dan kuwa Shehu Tijjani ba cikakken musulmi ba ne a bakinka. Dan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a shafi na 170, a shafi na 141 ya faɗa, ga maganan da ya faɗa, ya ce wasa'altuhu radiyallahu anhu. Ka san kaman Bible ɗin Hausa haka take. Aliyu Harazimi ya ce wai ya tambayi Shehu ɗan 419, Shehu Tijjani, ya ce masa an ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, akan faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hubbiba ilayya min duniyakum salasun. Manzon Allah ce an ƙawata mun son abubuwa guda uku a nan duniyanku. Alhadisu ya ce sai kawo hadisin a ciki, sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu, a ciki akwai mene? Mata da mene da mene da tirare. A ciki sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai ya amsa, Allah ya ƙara masa yadda, wai shi Shehu Tijani sai ce bi kaulihi amma mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam lin nisa'i wat tibi. Amma manzon Allah son da Allah cikin hikimarsa da ya kasance yana son mata kuma yana son turare, almazkuraini fil hadisi sahih, wanda aka ambata hadisi ingantacce, ya ce fa yaqtadiyani, suna tabbatar da wannan na tabbatarwa anna lahu bashariya mithluna, cewa Annabi Muhammad yana da nau'in halittaka na ɗan adamtaka kaman mu. Ka ce kuma duk wanda ya ce mutum ne kaman mu ba a yi shi da haske ba, ka ce ba cikakken musulmi ba ne. To Shehu Tijjani ba musulmi ba ne cikakke. Quite alright. Yawa, sai ka zabi ɗaya. Wannan gashi nan a cikin mene? A Jawahirul Ma'ani, littafin nan ne, shegiyar littafin nan, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Qur'anin yan mene? Constitution din yan Tijaniya. To saboda haka yanzu mun tura ma ƙalubale, ka turo sako kuma sakonka ya zo. To mu kuma ga sakonmu, ka zaɓi ɗaya. Ashe dama Shehu Tijjani ba cikakken musulmi ba ne? Ka hau mimbari ka faɗa. Wannan shine. Saboda haka yadda wannan mufti California ya zo ya ce manzon Allah ba a halicce shi da haske ba, to haka abin yake. Shehu Tijjani ma ya ce manzon Allah mutum ne kamar mu, irin halittar da aka masa. Kaji wannan hadisi ya tabbata sai yau Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqal mala'ikatu min nur. Manzon Allah ya ce an halicci mala'iku ne da haske. Sai ya ce wa khuliqal janna min marijin min nar. An halicci aljanu ne da harshen wuta. Sai ya ce wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Yace an halicci Annabi Adam ne da abin da aka siffanta muku. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah ya halicce shi ne da turbaya. Saboda haka wannan shine halittan da Allah madaukakin sarki wa annabi mene? Wa Annabi Adam. Kuma Annabi Adam daga tsatsonsa Annabi Muhammad ya fita. Saboda haka Annabi Muhammad ba da haske aka halicce shi ba, kamar yadda Annabi Isa ba da haske aka halicce shi ba. Wannan aqidan Imamu Sha'arawi shi yayi ƙoƙari wajen yada ta, aqidan zandakanci ne. Ina fata an gane. Saboda haka wannan aqidan ba aqidan musulunci ba ne. Allah ya faɗa inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu. Wannan shine halittan Annabi Adam, shine halittan Annabi Isa, kuma shine halittan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi Muhammad da haske aka halicce shi, to yaya aka yi ya zauna a cikin mahaifiyarsa? Tambaya na farko kenan. Kazalika akwai ƙarya na gaba da suka ce wai Annabi Muhammad daga haske aka halicce shi, kuma daga hasken sa aka halicci sauran halittu. To idan daga hasken sa aka halicci sauran halittu, kenan daga hasken sa aka halicci mene? Maciji kenan. Daga hasken sa kenan aka halicci mene? Aka halicci wato ainihin mene? Kunama. To idan daga nan aka halicce su, to me yasa ake kashe su? An kashe hasken wa kenan a faɗansu? Ko ba ku gane ba? Yawa. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an halicce shi ne irin halitta yadda Allah yake wa ɗan adam. Ya zauna a cikin mahaifiyarsa Ta yi naƙudansa, ta haife shi. Bayan ta haife shi bata shayar da shi ba. Kuna da babin cewa rada'atuhu sallallahu alaihi wasallam, shayar da shi da aka yi. Wa ta shayar da shi? Halimatu Sadiya. Daga nan fa aka dawo da shi wajen wa? Suwaibatul Aslamiyya. To sai kuma yaya? To bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki, sai manzon Allah bayan ya girma, Allah ya turo shi a lokacin da aka zo, in ma zaka ce an saka an wanke shi yayi haske, to wannan bayan ya girma, bayan girman sa ne, amma ba wai aihuwansa da hasken aka yi ba. Hadisin Anas bin Malik wanda ya tabbata, Anas yake cewa wata rana na ga dinki a jikin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambayi manzon Allah, manzon Allah sai yake bashi labari, ya ce wata rana ne ina yaro, kuntu al'abu ma'al gilmani, ya ce ina wasa tare da yara, faja'ani malak, sai mala'ika ya zo min. Ina wasa tare da yara, sai ya zo ya kama ni, ya kwantar da ni. Yara suka ga an kama manzon Allah an kwantar da shi, a lokacin bai zama annabi ba, yana yaro. Sai yara suka watsi, suka ga an ciro wuka an kwantar da shi, an saka wani koko na gidan aljanna da ruwan Zamzam na gidan aljanna, aka masa sojiri irin na ina daga wajen min indillahi. Aka kwantar da manzon Allah, sai ya ce sai yanka kirjinsa, ya fito da zuciyarsa. Yara suna gani suka watse, sai gida suka ce mata Muhammad, kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce an kashe Muhammadu, an kashe shi. Ya ce manzo Allah yake ba da labari, ya ce sai mala'ika Jibril ya ciro zuciyan, sai ya cire ta, a jiki akwai wani nama, sai ya cire. Da ya cire, sai wanke ta a ruwan Zamzam na gidan aljanna da ƙwaryan zinare na gidan aljanna, ya mayar da zuciyan, ya ɗinka a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce daga yanzu shedan bayi da rabo a jikinka. A lokacin manzon Allah aka, a lokacin aka yi operation din, aka yi surgery din, kuma a lokacin surgery din zuciya fa aka cire, aka maida ita, aka dasa ta, kuma aka tashi a lokacin. Har yau ba ku samu wannan technology ba. Likitocin duniya, muna kalubalantan ku. Kun isa ku yi dashen zuciya a yau a tashi a cigaba da tafiya? Eh, wannan min indillahi ne. Saboda haka lokacin Anas bin Malik ya ce wallahi manzo Allah ya ba mu wannan labarin, ya ce fa kuntu ara zalikal makhib fi sadr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance ina kallon wannan dinkin a jikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya tabbata. Saboda haka manzon Allah ba da haske aka halicce shi ba, ƙarya ne. Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Muhammad ne da mene? Kamar yadda ya halicci Annabi Adam, kamar yadda ya halicci Annabi Ibrahim, kamar yadda ya halicci wane? Annabi Isa, kamar yadda ya halicci sauran annabawa. Ina fata an gane. Hadisi tabbatacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicce ni ne daga wane? An halicci Annabi Adam ne daga mene? Yace daga ƙasa. Yace ni kuma daga cikin banu Adam nake. To sai yaya? Saboda haka wayannan khuza'abalat din, wayannan ƙarerayi ba sa ƙara komi sai cakuɗa addinin musulunci. Saboda haka musulunci baya buƙatan ƙarya, a bar annabinmu yadda Allah ya yi shi. Inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan shine abin da ya kamata. Kada a juya wani abu, ko a yi hila da wani abu, ko a sake wani abu, ko a sauya wani abu domin wai a ba wa manzon Allah kariya. Wannan ba kariya ba ne. Akwai inda akan yi haka, amma akwai inda in aka yi barna ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin wannan littafi na Igasatul Lahfan ya kawo wani nukuta guda ɗaya, barin karanta. Yace qala munkarun wal hiyal, a inda mutum yake iya kawo yayi inkari ko kuma ya kawo hila, kayi dabara akan wani abu, wai su dabaran su su ƙara wa annabi daraja. Ba a dabara ƙara wa annabi daraja, ba a dabara wa nassi. Sai ya ce a inda ake yin dabara domin ka ƙara wani abu, ya ce akwai abubuwa kaman guda uku. Nau'un huwa qurbatun wa ta'atun, nau'in da zai zamo ka ƙara, ka yi wani bayani ya fito fili a cikin bayanin ka, sai ka samu ƙari domin a samu kusanci da Allah ko a samu kusanci da annabi da yi masa biyayya cikin abin da ya faɗa. Ina fata an gane. Wa huwa min afdalil a'mali inda Allah, wannan shine mafi girman aiki, mafi falala a wajen Allah. Wa nau'un huwa ja'izun mubahun, akwai nau'i na hiyal, kayi dabara wajen isar da saƙon, ka ƙawata shi ya shiga zuciyar mutane, wannan ya halatta, amma ban da ƙarya. An gane? Amma ba babin aqida ba. Yace la haraja ala fa'ilihi, babu laifi ga wanda ya aikata ka, wala tarikihi, ko wanda ya bari.
Sai nau'i na gaba ya ce wa nau'un huwa muharramun, akwai nau'in dabara da ake wa nassosi wanda haramun ne, wa mukhada'atun lillahi, kuma yaudaran Allah ne, wa rasulihi, da manzonsa, mutadamminul isqati ma aujabahu, domin a kawar da abin da Allah ya wajabta wa mutane, wa ibtali ma shara'ahu, ko a bata abin da Allah ya zo da shi na shari'a. To babu inda Allah ya ce an halicci wa manzon Allah da haske, wannan bata shari'a ne. Saboda haka baya halatta ka kawo shi a matsayin dabara. An gane? Wa tahalili ma harramahu, ko ka haramta, ko ka halatta abin da Allah ya haramta, wa inkaru salafi wal a'imma, ko kai inkarin abin da magabata suka zo da shi da jagorori na addinin musulunci. Duk salaf babu wanda ya ce an halicci manzon Allah da haske, babu. Ƙarya kuke yi wa manzon Allah, ƙarya kuke wa Allah. ‘Yan ɗariƙa, kun cuci addini, kun cuci musulman duniya. Ba a addinin musulunci da ƙarya. Addinin musulunci gaskiya da gaskiya ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa ahlul hadisi innama huwa li hadha nau. Malaman hadisi akan nan suka tsaya, ba su yadda a yi ƙarya wa annabi, ba su yadda a shi cushe wa annabi, ba su yadda a faɗo abin da bai cancanta a gaya masa ba. Ka je ka nemi Igasatul Lahfan, ka yi karatu mai zurfi a kansa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Malamin cinye lokacin gaba ɗaya, ba lokaci yau, ko ya haƙuri, na dire ne saboda ya zama mun samu matsaya mai kyau wanda kowa zai fahimci abu. Malam, a yi haƙuri malam. Na'am, ku yi haƙuri wani sati. Malam Ahmad, to bismillah. Aha. A saurara, saurara. Na'am, hakikanin gaskiya.
Sheikh Malam Murtala Bello Asada.
Malam Murtala Asada.
Da babban malami Malam Musa.
Da Malam Musa Lukuwa babanmu, na'am.
Suna buƙatar addu'a ta
Suna buƙatan addu'a, na'am, na alkhairi.
Abun yan uwa.
Na'am.
Game da da kuma dattawa na majalisin nan.
Na'am.
Kuma suna buƙatar addu'a na Karantarwa.
Suna buƙatan addu'a na alkhairi. Da masu karantarwa gaba ɗaya.
Buƙatar addu'a na alkhairi.
To Allah maɗaukakin sarki ya saka mana alkhairi gaba ɗaya. Na'am.
Wanda idan an kawo wata shubuha
Na'am, suke bibiya su warware shi domin mutane su fahimta. Kowa muna masa fatan alkhairi gaba ɗaya. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Inda muke da kurakurai, Allah ya yafe mana. Kuma kazalika, kamar yadda ya faɗa Malam Murtala sa da gaskiya na bukatan addu'a. Da lokacin da kowa, wato ainihin mutanen banza da malaman ulama'ud daula, ulama'u tubbuna suka tuso ka gaba, to kana bukatan addu'a. So muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kare shi da kariyarsa, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da sharrin hasada, Allah ka raba mu da zamiya. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, in mai shiryuwa ne Allah ka shirye shi. Duk mai nufin wannan da'awa da sharri, in mai shiryuwa ne Allah ka shirye shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin sa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izna bi izzati al-Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.